Kaula. Yanzu idan ne haka, wannan kaulu ne, sauti ne ke fita. Za a dinga jin nan ina wannan haka. To shi ko mai sama'a in ya zo shi ma wanda zai dinga ji, kai ka ji wani abu ake kaɗawa kana jin sauti sauti sauti. Shi kuma wanda yake sama'a yanzu abin da zai yi kana faɗan kana haka, sai ji kana cewa huwallahu huwallahu huwallahu.
Allah.
Ko kana haka a sai dinga jin kana cewa ahadu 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 ahadu. Wannan ya ce mai sama'a. In ka duba cikin Ihya Ulumuddin na Imamu al-Imam al-Ghazali, wannan magana suna nan a ciki. To sama'a kenan. To sama'a shine wato mutum ya ji wani sauti, ya ji wannan sautin kuma sai ya biyar da abin da ya mafi kyau daga wannan sautin. Shine ka ji wani kiɗa kama wani zai dinga jin kamar kiɗa ne, amma kai sai ka dinga fitar da zikirin lahi a cikin wannan abu. Shi ake ce mai sama'a. Kaga wannan misalin da na yi na abin da ya shafi misalin kamar bandiri kenan. Akwai wata sama'a kuma ita kuma ta amfasu, kuma zikirin da ake yin sa da numfashi. Zikirin da ake yin sa da na sautin numfashi. Ai inda Allah subhanahu wataala yake cewa da mu wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Wa in min shay'in, babu wani abu, min ɗin nan taqliliyya ce. Wa in min shay'in, babu wani abu komai kankantar sa abun nan, illa yusabbihu bihamdihi, face abun nan yana yi wa Allah tasbihi, yana tsarkake Allah, yana hada da wajen Ubangiji komai kankantar sa. Inda giwa take tasbihi take tsarkake Allah, haka tururuwa take yi, haka kuɗin cizo yake yi, haka koma take yi, haka ƙwayar zarra take yi. Babu wani abun da baya tasbihi da nasa alqur'ani. Wa in min shay'in, babu wani abu komai kankantarsa, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi ina hada da godiyar Allah. Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai ku sauran karabutun mutane ku ne ba ku fahimta irin zikirin da suke. Kaga Annabi Sulaiman ai yana jin zikirin da tsuntsaye suke, har yana fassarawa sallallahu alaihi wasallam. To wa in min shay'in, babu wani abu komai kankantarsa, illa yusabbihu, face yana yin tasbihi. To shin wannan shi ma numfashin nan ya fita daga cikin shay'un nan da Allah yake faɗa? Shi baya cikin abubuwan da Allah ne halice shi. Allah ya ce babu wani abu da na halitta face ne mun tasbihi. To shi numfashin baya cin abin da Allah ya halitta? Sannan ba haƙƙinsa ne shi ma ya tasbihin ubangijin ba? Saboda haka yanda harshe yake da dama, yake da yancin ya ambaci Allah, haka numfashi yake da ikon ya ambaci Allah, haka wato hannu yake da ikon ya ambaci Allah. Saboda haka ambaton Allah da numfashi shi ma abu nau'i ne na sama'a. Misalin la ilaha illallah, to kana so ka yi sama'a ta hanyar numfashi, ka ce abin da ke cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wato wannan karatu tana da nauyi gaya. Karatu ne mai nauyi, mai nauyi, sai mai girman ƙwaƙwalwa zai iya fahimta wannan karatun. Amma ba abin da ya shafi mizani na addini ba. Shi Malam Karibullahi, Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara masa lafiya. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Yana ɗaya daga cikin manyan malaman da suke da kima a ido na gaskiya a wannan ƙasa. To amma duk da haka ba shi zai hana mun ga wani abin da zai zama sanadiyya ne na kaucewa daga kan hanya ba, mu dan yi tambihi akai ko mai jawabi ko mai kira akai. Saboda kowa ya san yadda al'amarin addini yake a ƙasar nan. Wasu za su ga cewa mun fiye neman tsokana, ba neman tsokana ba ne. Duk sadda za a zo a lalata addini, za mu ga cewa aikin da sai Imam Bukhari suka yi na tashihin hadisi da tad'ifinsa, ko Imam Albani da tashihin hadisi da tad'ifinsa, ai ba magana ba ne na abin da ya shafi tsurku ko kuma tsegumi, magana ce ta tace addini. Idan har an yarda da wancan aikin ta sai Imam Bukhari da Imam Muslim da ire-irensu wajen tsarkake maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, Da kuma ɓangaren abin da ya shafi ijtihadin sahabbai wajen fitar da kira'o'i ingantattu da ajiye waɗanda ba su inganta ba. Za mu ga cewa duk an yi haka ne saboda kiyaye addini, kar ya cakuda da abin da ba addini ba. To za mu ga wannan jawabi na Sheikh Karibullahi abu ne wanda yake ya zo da sabanin yadda addini muka fahimci addinin ma akai, ko kuma yadda abubuwa da suka zo mana. Shi yasa idan kana so ka huta a matsayinka na musulmi, kana so ka huta shine ka yi addini da fahimta guda biyu. Idan kana so ka huta, ka yi addini da fahimta guda biyu. Fahimta na farko shine ka yi addini da ikhlasi, shine ka yi dan Allah ya karɓa ba dan wani ya yabe ka ba. Shine cewa fa abudullaha mukhlisina lahu din. Allah ya ce ku bauta wa Allah kuna masu tsarkake shi. Kaga ya zamanto addinin dan Allah ake yi, shine duk abin da zaka yi shi zaki yi shi ne wato ibtiga'an li wajhillah, dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Abu na biyun kana so ka zauna lafiya shine mutaba'a. Kuma an sami ikhlasi to ana so a samu mutaba'a. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu. Idan an sami yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abu, to shine zai kuɓutar da kai daga iya miyagun tunani. Domin idan an bar abu a sake haka, an ce kaza halal ne, ba a nuna maka yadda za a abin ba, an baka mota da makulli amma ba a nuna maka yadda za a tuka motar ba, to da yayyuwa za ka iya zuwa ka je ka ɓata motar ko ka yi hatsari ko wani abu makamancin wannan, ya zamanto an samu matsala, motar ta lalace ko kuma kai ɗin ka samu matsala. To a wannan za mu ga cewa yana faɗan nau'o'in zikiri. Za mu ga ya kawo nau'o'in zikiri da kiɗa haka ta mandiri. Za mu ga cewa shi kuma kiɗa asaliyarsa sauti ne na shaiɗan. Ko da ma zama lafiya ake a zo ana kiɗa ana shashewa, wannan bai halatta ba addini, kowa ya sani. Za mu ga mun karanta cikin suratul Luqman cewa da suratul Shu'ara wa shu'ara yattabi'uhum al-ghawun, inda Allah yake cewa wa minan nasi man yashtari lahwa al-hadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha hawza. Kaga ana Ibn Abbas ya ce alagina alagina shine abin da ya shafi kiɗa da waƙa. To wannan kuma kiɗa da waƙa za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi kan cewa kar ku kuzuzuta ni kamar yadda ya nasara suka kuzuzuta Isa dan Maryam. Mu duba irin kuzuzuta shi da suka yi a babi daban-daban da mataki kala-kala. Za mu ga cewa duka wannan ya saba wa addini da kuma tsarin da Allah ya tsara addininsa. So idan har a kiɗa da waƙa ya zama haramun wajen yabon wani ko kuma wajen cashewa, to ina kuma wajen ambatan Allah? Kaga wannan maganar da ya kawo duka kaga ba ta da muhalli a ikhlasi, ba ta da muhalli a mutaba'a. Za mu ga Allah ta'ala ya ce a yi zikiri, babu abin da Allah ya ambata da yawa kamar zikiri, ya ce a yi shi da yawa. Za mu ji aya Allah ya ce ya faɗi yadda za ya faɗi zikiri da muhimmancinta. Akwai kuma yadda ya ce a yi ta da yawa cikin suratul Ahzab. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira, ya ku masu imani ko ambaci Allah ambato mai yawa. Kaga a nan ya nuna cewa ambato mai yawa ya nuna babu ibada da ake so a yi ta da yawa kamar zikiri. Za mu ga Allah wata aya Allah ya ce lazina amanu wa tatma'innu qulubuhum dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Za mu ga cewa mutane suna samun natsuwa ne da ambatan Allah, ba wai cashiya ba ne, natsuwa ake samu da ita. Idan mutum kaga yana zo yana zikiri yana haka yana haka yana haka yana haka, kai ka san ba magana ake ta addini ba, magana ake ta cashiya. Kamar yadda ake a coci-coci suke ruruta suke ambatan Allah da kiɗa da waƙa. To idan aka buɗe wannan ƙofa zai zamanto cewa an buɗe nau'i ne nawa. To za mu ga cewa shi zikirin nan da ake magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi zikiri, Allah ya ce ayi zikiri da yawa, amma kuma ya za a yi zikirin? Za mu ga annabi ya koyar da mu yadda ake zikiri. Za mu ga suna cikin sunnonin sa, sahabbai sun yi, amma irin wannan kaifiyar da yake ambato babu wani sahabi a cikin su. Yasa za ga duk magana da ya kawo bai ka aya bai ka hadisi, sai ayar nan da ya kawo cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kaga wannan aya ita ma magana ne da take buƙatar tafsili, kamar zan zo kanta. A taƙaice dai kaga a nan wajen zikiri, idan sallah da aka ce za mu yi ta, Allah ta'ala ya ce mai sallah, amma kuma annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ya zo ya nuna kaifiyar da ake sallah. Za mu ga cewa kaga ita sallan ikhlasi ne, shi kuma yadda ake sallan mutaba'a ce, ma'ana yadda annabi ya sallan haka za a yi. To kaga an samu mutaba'a kenan, ma'ana duk abin da aka ce addini ne to za a duba yadda annabi ne, ba yadda kai ka fahimci ta ba. Idan ka duba wannan jawabin nasa, yana fahimtar zikiri ne a ira yadda tunaninsa ya basa. Domin kaga yanzu ya kafa wannan aya hujja da wannan aya wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Zamu ga cewa akwai guraren da yakan zo da fi'ili madhi, Wani lokaci kan zo da fi'il mudari, kamar misali yusabbihu lillahi ma fi samawati, suratul jumu'a, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard malikul quddus al aziz. Kaga ne ya zo fi'il mudari. Akwai ne ya zo sabbaha lillahi, kaga a nan abin da ke cikin sammai da kasai sun wa Allah tasbih, can kuma abin da ke cikin sammai da kasai suna yi wa Allah tasbih. To za mu ga cewa wannan ayar da ya kawo akwai buƙatar salaf akan ta, duk da akwai jawabai masu yawa, amma a cikin ayar sai aka ce amma akwai maganganu, akwai saɓani game da yadda ayar ta zo, cewa la tafqahuna tasbihahum ayyuhan nasu li'annahum bi khilafi, saboda ya ce a nan wajen da ya kawo sai ya kawo ya ce wa haza amun fil haywanat. Wannan tafsiri Ibn Kasir ne, sai ce wannan ya game abin da ya shafi dabbobi wal nabat da abin da ya shafi tsirrai suna yin tasbih. Kaga a nan ana maganar tsirrai ne, wal jama'a da abin da ya shafi daskararrun abubuwa. Sai ce wa haza ashharul qawlaini kama thabata fi Sahih Bukhari an Ibn Mas'ud, amma yadda cikin Sahih Bukhari daga Ibn Mas'ud ya ce annahu qala kunna nasma'u tasbiha at-ta'am wa huwa ya'kul, wato wa huwa yu'kal, wato muna jin tasbihin abinci a sadda ake cin abincin. Kaga a nan magana Ibn Mas'ud, kaga Ibn Mas'ud kuma sahaban manzo Allah ne. Kaga a nan ya nuna ba magana ake ta numfashi ba, numfashinka ana magana in za ta yi zikiri ne, to shine zikirin ya ringa fita. Misali mutum ya zo ya yi shiru haka da bakinsa, amma tunaninsa ko da yake magana, wannan ba za a ambace shi a matsayin zikiri ba, saboda bakinka bai furta ba. Za mu ga cewa Allah da ala yana faɗa cewa baya mana hukunci da abin da zukatanmu suka kulla sai abin da harsunan mu suka furta. Kaga a nan wajen ya nuna cewa sai harshe ya furta sannan ake hukunci, ko abin da ya shafi addini ko kuma abin da ya shafi halada'a ko kuma abin da ya shafi wa Allah biyayya. Ya kuma zo cikin hadisin Abi Zarrin inda yake cewa Abi Dharr ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam akhadha fi yadihi hasayat fa sami'a lahunna tasbiha ka haninin nahal. Sai ce Annabi ya riki wasu hasayat, gashi nan da suna me yake cewa tsakuwa kenan, sai ya ji suna tasbihi kaman yadda kudan zuma, kai ka ce kukan wato kugin zuma ne. To kaga sai ce wa kaza, wato ainihin ya ce haka nan da ya zo kan labarin abin da ya shafi Sayyidina Abubakar da kuma Uthman da Ali, su ma duk sun tafi akan wannan fahimta da sauransu. Wannan da akwai dai jawabai da yawa a ƙarƙashin wannan, to amma bai nuna yadda ake magana cewa aya tana nufin cewa kai tasbihi da numfashin ka ko wani abu makamancin wannan ba. Shi yasa idan mutum yana so ya tsira, to ya fahimci Alkur'ani da fassaranta daga bakin sahabban Annabi, dan su suka fi kowa fahimta addini daga gaban manzon Allah, ba wani ya zo ya ɗauki addini a yadda shi ya fahimce ta ba. Dan in kowa zai ɗauki addini a yadda aka fahimta, to kaga zai zama addinin bai da control, bai da tsari kenan. To a taƙaice dai wannan shine jawabi na wannan abubuwa da nake ganin ana yaɗa shi kuskure ne. Allah ta'ala muke roƙo ba mu daman kiyayewa. In zaka yi zikiri ko karatun Qur'ani mutum zai yi, ka zo kana kallon jarida, ba za ka samu ladar da ake buƙata ba sai ka furta da bakinka. To shine ake maganan karatun wannan shine, wallahu ta'ala. Dan in kana haka kallo kallo kake yi, da wani akwai da zai zo yana karatun Qur'ani sai ringa haka, baya faɗan komai, amma wai shi yana karanta da zuciyarsa. To ana son bakin ta, tun daga hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi alheri ko alherin bakin mutum ya zama to cewa ya jike da yawo wajen ambatan Allah subhanahu wataala. Wannan shine tambihin da nake so yin, wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.